A tsugune kake, kaga ƙafafunka sun riga sun matsa cikinka already, nishi kaɗan za ka yi. Kuma da ka duba ma yadda kake zaune haka, kake tsuguno haka, za ka ga kawai bayan gida yana fita daidai gwargwado. Wannan mataki kuma na ƙarshe shine gaskiya daga cikin abin da ke taimakawa mutane maganar basir. To a mutum ya rage cin shuga, ya rage cin maiƙo, yana da kyau sosai. Bayan haka kuma na ƙarshe shine za mu nuna maganin cinkushewan ciki da kuma basir. Wannan da kuke gani ganyen na'ana ne. To a Larabce za mu iya ana kiran shi na'ana, da Turanci mint. To da Hausa ne dai ban san sunan shi ba. So amma a Larabci ma wannan na'ana din yana cikin raihan. Me ake nufi da raihan? Duk ganyen da in ka taba ka murza za ka ji kanshi na tashi, shine raihan. To wannan na'ana din, duk wanda yake da magos, kumburin ciki, cinkushewan ciki, irin wa'annan ka ji hanjinka yana kuka, to ka samu wannan kaman cikin hannu na'ana ɗin nan. Idan ka same shi sai ka dandaka shi. Idan ka dandaka shi sai ka sa ruwan zafi a samansa. In kana so abun ya ƙara kyau, za ka matsa lemun tsami a kai. To sai ka sha, ka dinga sha sau biyu kawai a rana. Insha Allahu duk abin da ake ya kama maganan basir da kuma ƙarfin ba haya, za ka rabu da shi da ikon Allah. To har yanzu za mu yi magana kuma abin da ya shafi rashin bacci. Wannan na'ana da kuke gani, in mutum ya samu ya dafa shi da ayaba da ɓawonsa, ka haɗa shi ka dafa su kana shan ruwan, to insha Allahu za ka samu bacci. Haka wanda yake da ciwon kai, wanda Allah ya jarabe shi yana da ciwon kai musamman na gefe, in ka ɗauki nana ɗin nan ka dandaka, to sai ka shafa shi a goshinka, ka dinga jan ƙanshin. To insha Allahu duk wani tsananin ciwon kai, in Allah ya yarda za ka samu sauƙin shi da ikon Allah. Ina fatan Allah maɗaukakin sarki ya inganta mana lafiyarmu. Mai magana Dr. Adamu Ahmad Bunkau, Chief Consultant, Bunkau Traditional Medicine and Clinics. A Facebook ɗinmu page Chief Consultant BTMC. Sa'annan number mu saboda ƙarin bayani 081 8649 6665. Allah maɗaukin sarki ya ƙara mana lafiya. Ga na'anan nan saboda a ganta da kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullah.